Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina muku kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ni Shamsu Shagon Niga cikin wannan shirin da ke guzo muku a tashar Shamsu Shagon Niga TV, wato sakamakon wasanni, wanda kamar da yadda aka yi ko ina yau daidai gwargwado a an taka dambe sosai ko yau, wanda kamar yadda muka gaya muku a cikin gidan dambe na Sokoto ya cika makil, duba da cewa ana gab da fara da wannan gasar wadda za a yi ta banda gobe ranar Laraba 29 ne ga wata, wanda za a gabatar da ita dai a cikin garin Sokoto. Kuma mun nuna muku girman wannan gasar da komai, wanda a dan bayan ma da aka hada na wayanda za a yi ranar, in Allah ya yarda duk za mu zo muku da bayanan damben nan guda uku manya, wato Dogo Dogo da kuma na Wagini Bahagon Shagon Mada, Ali Kanan Bello da Sangom, a sai Garkwacin Doda Dan Alin Ba ta Isakka. Haka zalika idan muka ji Kano ma a yau can ma an bubbuga dambaye ka, kamar yadda insha Allah kamar yadda muka saba zan saka muku ku gani. Ina da wata bayani ne ga wasu mutane a cikin wannan duniyar tamu. Ina magana duniyar dambe. Don Allah, don girman Allah, ko mutum yake ji, a rage son rai ga rayuwa. Allah ba a mai dole. Idan ka ce sai ka tankwara abin da kai kana da assurance cewa sai ya tankwaru, daga ƙarshe idan ba a yi hankali ba wannan abin zai yayi mu kai ya faɗa ma. Wanda wannan don Allah, don girman Allah, dukkanin inda aka ce ana dambe, don Allah, don girman Allah, mu riƙa cikin son rai. Mutum na adam Allah ya mai hankali, wallahi ka san son rai, ka san sabanin haka, ka san abin da kake, abin da ya dace ka yi ka sani, wallahi wanda bai dace ka yi ba ka sani. Ba a ma Allah dole. I always say that, kullum ina faɗa haka, ba a ma Allah dole, wallahi ba a ma Allah dole. Musamman ga sha yau a 'yan dambe da yawa misali sun bibbige Alasan Garko Bagon 'yan sanda. Wannan wasan da ta faɗuwa ce. Abin mamaki kuma yanzu a wai Alasan, saboda shi kuma Allah ya taimake shi ya bige wasu daga cikinsu, an sanyo shi gaba. Ba ina nuhin 'yan damben ba, a 'yan kallo wanda muke tare da su ma a nan fili, ba wani nake magana misali ma na waje ba. To don Allah mu rage wa irin wa'annan abubuwan. Dogon Dogo ya ma Alasan kisa huɗu, Alasa ya zo ya ma Dogon Dogo kisa ɗaya. Shi ya sanya bakin ciki zai taru har a ce an misali ai an sanya Alasan gaba, ai babba kaken addu'o'i muke me zafi. Kamar nan dai bari mu je mu ga wasannin da aka yi. Ya zo daga ƙarshe, idan akwai sauran bayani insha Allah zai yi ƙoƙari in zo da shi. Fatan dai Allah Ubangiji ya sa a dace, kuma wannan gasar da za a fara ta a cikin garin Sokoto, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Wannan yaran da suka zo, Allah Ubangiji ka kare suka kare rayuwarsu. Dambe dai na farko wanda kun san yana farawa ne da jami'ar dambe ta a Kano, wato Mamburo gidan Mamman Bashar Dan Liti, wato mai rabon tuwon ga ya ko baka ci baka koshi, inda yau an yi dambace dambace daidai gwargwaro can kamar wannan dambe da gani dai a wanda gidan mai nan mai ina kita cewa an kai an yi shi mai ya kai su 50 tsakanin Autan Mamman da Wurki Lili, inda da ya Wurki Lili an wuro kilkila shi ya a inda ya kai ya nema makan shi lafiya ya tafi. Wanda a haka zalika aka zo aka yi wani dambe tsakanin mai Allah ya gurmaɗa da kuma Bahagon Mai Tafiya, yanda da yau a na ga mai Allah ya nasara ya samu ya riƙa kafa, amma dai kuma ya kasa yin komai da kafar da bai kai ga ya bige shi wannan matashin dan damben nan ba, kamar yadda a idanuwan ku suke gani. Wanda a ita dai jami'ar dambe dama dukkanin wanda ke kallon dambe ya san damben ne ake ba shi ne ba. Haka zalika da dukkanin wasu sauran gidajen dambe, kuma ba yana magana akan wani ne ba, Allah shi da ne, amma dai na gaba shi ke gaba, na gaba shi ne gaba. Wannan damben to dai daga ƙarshe dai an kai ya ɗauki ba daɗi, amma dai a daga ƙarshe damben bai kisa ba. An yi dambe tsakanin Mahaukaci Shagon Babba da kuma a mutumin Alasan, wato Autan Reza kenan.
A wanda dai shi ma wannan damben an yi ɗauki ba da wanda duk wanda ya san damben Mahaukaci Shagon Babba ai ya riga ya san cewa shi issue na dambe da an to shi ake daɗa ko a faɗi ko kuma ba a faɗi ba, amma dai akan yi a dukan wanda wallahi yau ya taɓa Autan Reza sosai, wanda kila yanda ba kowane kowa zai iya cin irin wannan dukan ba, wanda idan ba za ku manta ba, duk wanda yake kallon dambe jiya ya ga damben shi Maraba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan damben da shi ma ya ƙare ne babu wanda ya bige wani. Haka zalika dambe na gaba kuma still shine a dambe da aka yi tsakanin wani babu ban san sunan shi ba da kuma Lagada, inda Lagada yanzu ya buɗe wuta, shi ma wallahi bugewa yake, bugewa yake. Sokoto madambata sun riga sun shigo sun cika Sokoto ta kowane ɓangare, saboda dukkanin kamar yadda za ku gani a Autan Mamman na la ya buga abin nan yi. A yanzu dai a Sokoto za mu zo an yi dambe tsakanin Bahagon Sha'aban da Dogon Bahagon Zayanu. An yi wani mugun dambe wallahi wanda a kaɗan ya rage a faɗi, duba da cewa dukkanin waɗannan 'yan dambe matasan 'yan dambe ne wanda kowa ya kawo wani, amma dai Bahagon Ramadan Sha'aban ya kawa shi na ga zai kai so uku ko so huɗu, amma dai damben daga ƙarshe dai a bai yi gwani ba, duba da wasu abubuwa da ke faruwa wanda a
Ga dai dambe Dogon Bahagon Zayanu ne shi da kuma
a daga ƙarshe dai bai yi kisa ba, amma dai an yi ɗauki ba daɗin da lallai lallai idan ka gani ko kai waye ka san cewa lallai an dambatu. Wallahi mai ƙarfi da mai ƙarfi ne, tsaba ƙarfi ta burni na daman, kuma dukkanin wanda yake kallon dambe ya san wannan damben kamar yadda kuke gani, inda ana da cikin damben a shi sai ya ɗan ya rauni ne ko yaya, inda ɗayan hannu a tsaya, amma Ba har Dogon Bagon zai lalata mai hannu a wanda kuma a ka'ida ba laifi ba ne ba, amma dai ana sa afuwa ne kawai, amma dai ba laifi aka aikata ba, don sama aka ce ana ɗaga hannu, kuma kowa kaga ya sani shi yasa na saka wannan damben.
An riga an dawo wallahi.
Kun ga yanzu sai hannun nashi, idan da a ce sama ne ya ɗaga hannun to da lafiya lau za a ce dole Dogon Bagon Zayanu a sai ya tsaya. An yi wani mugun dambe tsakanin wanda Dogon Dogo yau yau ɗin ya sauko cikin garin Sokoto, amma wallahi damben sa biyu. Dambe na farko yana can gaba wanda zai yi da Bahagon Jamilun Bangi, inda dambe na biyu kuma duba da cewa Dogon Dogo ya buɗa ya ce babu kowa, inda shi kuma a Bahagon 'yan sanda ƙarami ya ce a'a, wanda damben kamar ba za a yi ba kwatsan sai gashi kuma an yi, inda a damben dai bai kare da daɗi ba, duba da wasu abubuwa da suka faru, wanda duk dai wayannan damben ana jin su ne gab da fara damben motar a motoci uku da mashina na Sanata Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda za a gabatar kamar ba da jimawa ba, wanda muna neman Allah Ubangiji ya kiyaye mu ga dukkanin fita, dukkanin abin da zai kawo tashin hankali ko wani abu, alfarmatu ya halitta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ka tsayar da abin nan, kuma su yaran ka kare su, Allah ka yi musu mafita, alfarmatu ya halitta. Wanda dai ya shigo gidan damben Sokoto yau kuma ya yi dambe biyu, wanda dukkanin wanda ya san Dogon Dogo daman wasu lokutan idan ya zo ko daga shigowar shi ne gidan dambe zai iya cewa a lokacin zai yi a dambe. Madambata sun sauko Sokoto, wanda a Shagon Jango ya shigo, Bahagon Umaru ya shigo, Bahagon Buma ya shigo, sannan kuma haka zalika Dogon Dogo Mai Takwasara shi ma dai ya shigo, wanda wannan ke nuna cewa lallai fa yanzu a wasar ce kawai za a ci gaba da yi. Allah Ubangiji ka sa wannan wasar ta yi armashi, kuma wannan matasan kowa ya karu, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda kamar in ba ku manta ba mun yi muku bayani da wanda akwai jama'a da ke tafi kan hanya, wanda gobe a cikin wannan filin Jino Ramadan yana nan tabbas, yi wannan babu a can da san gwamna Bahagon Alka'oji kuma da shi Bahagon Alka'oji, wanda kamar a misali har Dogon Isiya ma yana a cikin damben. Fatan Allah ya samu dace. Wannan kuma shi ne damben da shi Dogon Dogo ya yi da Bahagon Jamilun Bangi, wanda idan dukkan mai kallon dambe ya san cewa a dama wannan damben ana yi, amma dai akwai fansa biyu akan shi a Bahagon Jamilun Bangi. Aya shi Dogon Dogo Kisa na ɗaya mai shine a cikin garin Nasarawa, inda na biyu kuma ya mai shine a wani dambe da aka yi na mota a cikin jihar Kebbi, inda ya bige wannan matashin ɗan damben a final. To sun dai ɗauki ba daɗi, babu ji babu gani, amma dai daga ƙarshe shi ma dai wannan damben da kuke gani a bai zo ya yi kisa ba, wanda amma ba su kaɗai ba ne damben da aka yi, wanda za ku gani a halin yanzu dukkan dai a nan ciki ne, wanda dai an dai riga an ciwo a cikin wannan damben iya ciwa duba da cewa kowa ya san kowa, la ilaha illallah. Amma dai damben zuwa ƙarshe dai damben a bai yi kisa ba, wanda kuma sun buga dambe wanda ake kira dambe, wanda a dukkaninsu kuma still suna a cikin wannan damben na mota na gasa wanda za a fafata a nan a cikin garin Sokoto. Yayin da Bahagon Ramadan a shagon Bahagon Alka Oje ya kama shi dambe, inda kuma yana gudu, inda Bahagon Ramadan ya bi shi ta ko ina, ya bi shi ya domine shi, yana ta ɗiba shi babu ji babu gani, sama da ƙasa ko yana duka ake, wanda dai da ƙarshe sai da ya kai shi baro, inda ya bige shi a wannan damben, wanda shi kan shi Bahagon Ramadan, idan ba za ku mance ba, yana cikin wannan damben na mota. Sannan kuma akwai autan na maiwa, wato ya yaga dogon Bahagon Zayyanu, shi ma dai yana daga cikin wannan gasar. Dukkanin zarata na kan Gurmada daidai gwargwado sun shigo cikin garin a Sokoto. Duk wanda ya rage ma a Gurmada, in ma an ce bai shigo ba,
Bahagon Ramadan shagon Bahagon Alka Ojere.
Ne a da yawa ba, amma duk ko kuma in ce madambaci ko jarumi na ɓangaren Gurmada daidai gwargwado sun shishigo, wanda shi wannan shine dai kisan da shi Bahagon Ramadan ya ma shagon Bahagon Alka Oji, inda an yi damben ne cikin bacin rai. Wanda dai mun gaya muku cewa Bahagon Ramadan fa a cikin matasan 'yan dambe yanzu gaskiya ba na tunanin akwai ya shi, saboda ko shi shagon Bahagon Alka Oji. Wannan kuma dambe ne aka yi da naira 50,000 da kuɗi da tsakanin Garkuwar Kurma da Shaban, inda Shaban ya halaka a Garkuwar Kurma, wanda wannan damben kun san ba taɓa yin shi duniyar mutuncin da ke tsakanin su, amma dai yau an yi wannan damben inda shi Sha'aban ya bige a
Kuke gani a halin yanzu saboda za gabatar da wannan wasan ga
Garkuwar Kurma, wanda tun yau idan ka zo gidan damben jihar Sokoto, idan ka duba za ka ga postoci ne ta ko'ina sun yaɗu, an watsa ko'ina, saboda za a fara wannan wasan ne wanda a insha Allah muke kyautata cewa akwai da wa'anda da yawa a sanadin wannan wasan maybe za su yi arziki cikin 'yan dambe. A da ƙarshe dai bayani na da still kwana ɗaya ne wanda na yi ɗazu. Don Allah, don girman Allah, dukkanin abin da za mu yi a rayuwa mu ce da son rai, kuma wallahi Allah ba a mai dole. Dukkanin abin da ke ganin Allah zai iya faruwa da wani, in bai kawo, in Allah bai kawo shi, babu yadda ka iya. Haka zalika akwai masu magana suna kira na akan magana final. To ni da abin da ɗaya zan gaya muku kowa, yes, ba fa ina magana yan kallo ma a abokanan zanga-zangan
gyare-gyare ne aka yi wanda duba da cewa
kowa dai ya sani, idan dai Allah ya kaddara Allah sai ce mota, ba wanda ya hana shi. Wanda anan ni Shamsu Shagon Diga nake cewa ku biyo ma annan jama'a kaɗan na ganin wannan shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jamus kuma.